Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 122. Bayan suna muka je Gwarzo muka ɗan yi kwana 2, muka dawo muka sake komawa Lagos. Daga can kuma muka fara shirye-shiryen komawa inda muka fito. Amma sai Ummi ta ce ko za mu yi haƙuri kawai, tun daga bikin su Azizat ɗin Hajiya Mamma na tunkarowa, don bai fi saura sati 2 ba, kuma dai ya kamata a ce mun halarta ai. Duk mun gamsu da hakan, amma mun roƙe ta ta yi ma su Yaya Awwab ɗin magana da kanta, musamman ma ni da na san halin tutsun nawa. Ashe dai a hakan ma ba tsira ne ba, don da daddare kamar yadda muka saba na ga har zan kwanta bai kira ni ba, sai na sauke nawa jan kan ni na ɗaga wayar na kira shi. Kira biyu bai ɗaga ba, sai na yi tunanin ko yana wani uzurin ne, idan ya kammala zai kira ni. Ina farkawa da asuba wayata na fara dubawa, sai dai babu ko text balle miss call. Haka na yi sallah sukuku. Bayan na idar na yi azkar, kasancewar mu muke haɗa breakfast tunda muka zo muka hutar da su Ummi, sai na tashi na fita zuwa kicin. Muna aiki ina yawan kallon waya, har dai Anty Falak ta kasa haƙuri ta magantu. Shi ne na ce mata babu komai. Daga ita dai har Bahijja ba su gamsu ba. Sai da aikin namu ya yi nisa ne Bahijja ke ce mana mu ba ta shawara. Tun jiya Fahad ke mata masifa a kan zaman yin bikin nan. Ya ce shi bikin suna kawai ya turo ta ba zuwa biki ba. Iya haƙuri ta bashi da masa bayanin mu ma fa har da mu, amma ya ƙi sauraron ta. Daga ƙarshe ma ya kashe mata waya. Tuni hankalina ya tashi don tabbas ni ma kuwa ina ga akan wannan matsalar ce nawa gwaskan ke share ni. To amma mu manya ne ai, sai na danne komai a raina muka shiga bata shawarar da ta nema. Gashi baiwar Allah tana fama da ɗan laulayin cikinta. Kai maza dai duk sai a bar su, halinsu ɗaya wallahi. Har na koma sashinmu na yi wanka na kimtsa. Don a babban kicin muke aikin na dawo bai kira ba. Hidaya dama tana wajen Mama Balki ne da Ummi ko Mammi. Idan kin ganta a wajena to fa feeding ɗinta zan yi. Da yake ma ta gado uban nata rashin damuwa da abinci, sai na yini bata damu ba. Amma a hakan na ce a yaye ta ya hauna da tijara, wai kar ma na yi ko da kwatance. Sai yarinyarsa ta yi shekara 2 cif sannan. Ranar don takaicinsu shi da 'yar har ji na hawaye sun cika min ido. Har muka gama breakfast babu Yaya Awwab babu dalilinsa. Dole na zare jikina na koma sashinmu kamar zan yi wani aiki. Na sake kiransa. Yanzu ma ƙin ɗagawa ya yi. Don haka na yi alƙawarin zan yi kiran ƙarshe, idan ya ƙi ya ɗaga Allah na bar sa kenan. Yau ina dalili? Na ga dai bikin danginsa ne, sannan Ummi ta ce mu tsaya ai ba mu muka nema ba. Amma yake neman ɗaura min jarkar tsaba. To na dai yi sa'a ya ɗaga. Amma sai wani faman shashshan shan ƙamshi yake yi da tsuke fuska da yake bidiyo call na masa, don shi ya fi son kira haka. Gaisuwar ma ciki-ciki ya amsa min, daga haka ya ja bakinsa ya yi shiru. Sai na daure na tambaye sa ko bai da lafiya ne. A gadarance ya ce, kin damu da hakan ne? Look Samra, kin san ba na son rainin wayo. Bikin suna na turo ki aka tilasta ni kika yi tafiyar da ban yi niyya ba. Na yi haƙuri na barki, shine yanzu kuka sake tsara ma Ummi magana ko? To ni ba zan ce komai ba, amma zaɓi ya rage naki. Jibi Hafiz zai taho min da yarinyata, idan kin ga dama ki yi ta zama ke kuma. Fatima da Mahabub za su dawo su ma, na bar ki lafiya. Ya yanke kiran ƙit. Shiru kawai na ina kallon wayar kamar mai son ganin ainihin cikinta. Kafin na ji wasu hawaye masu zafi sun gangaro min. Don Allah menene laifinmu a nan Bili? Wallahi halin maza na ban takaici. Su dai kawai abin da suke so shi ne daidai. Ga kuma gaskiya sai su take ta sai a ɗora maka laifi. Me yasa da Umman ta kira su duk ba su nuna mata ba su amince ba? Sai su komo ta bayan fage mu suna ƙuntata mana. Don dai mu ne kuka masu daɗin hawa. Cikin ɓacin rai na tashi na hau haɗa kaya. Sai da na gama tsaf na fita zuwa wajen Ummi. Cikin danne ɓacin raina na mata bayanin abin da ya faru har ma na Fahad da Bahijja. Ai ba ma ta bari na kai ƙarshe ba ta yi kiransu ta haɗa har Yaya Hayatu da bai ce komai ba ta zage tas. Ta kuma ce ba za mu koma ɗin ba sai an yi bikin. Su ma tana buƙatar ganin kowannensu a Nijar ranar ɗaurin aure.
Idan ba haka ba ransu zai fi haka ɓaci. To fa Ummi ta ɓaro aiki. Don daga wannan faɗa mu duka ukun suka ɗauke mana wuta. Mu ma sai muka haɗa namu kan kamar yadda Ummin ta ba mu shawara. Muka tattara su muka watsar. Haka muka ci gaba da hutawarmu a Najeriya. Tun biki na sauran sati ɗaya Anty Mama ta iso. Sai kawai Ummi ta ce mu shirya mu bi ta kawai, su ma za su same mu. Haka kuwa aka yi, muka shirya muka bi Anty Mama. Kasancewar jirgin dare muka bi, mun isa ba tare da mun ƙaras da komai ba. An dai zo an ɗauke mu. Hajiya Mamma dama tana can one week kenan. Duk da saukar dare muka yi, na fahimci mahaifin su Azizat shi ma na da ɗan halinsa gwargwadon iko, don mai rufin asiri ne ba talaka taɓis ba. Matansa biyu yanzu da 'ya'ya kusan 13 har da su Azizat ɗin. Gidansu na da yana da girma babu laifi. Azizat dai na ta ɗan nuna kamar jin nauyinmu, da alama har yanzu wancan abin da ya faru na a ranta. Mu dai duk muka basar kamar ba mu fahimce ta ba, har ta gaji ta saki jikinta. Kwanan mu biyu su Malika suka iso su ma da su Ummi. Kasancewar Ummi ta saka hannu sosai a bikin ita da su Anty Mama, bikin an masa shiri na musamman gaskiya fiye da ƙarfin mahaifinsu. Ga shi kuma mijin da Azizat ɗin za ta aura ɗan gidan sarauta ne, sai kuma kasancewarmu ya sake kambama komai da armashi. Tun ana saura kwanaki 3 ɗaurin aure aka fara bikin al'adunsu na buzaye daban-daban da suka matuƙar ƙayatar da mu. Ai ko Malika ita ma ta samo nata. Tana dojewa tana dojewa muka saka ta a layi. Tuni ta bi sahu suka ɗinke kuwa. Ranar ɗaurin aure babu zato babu tsammani sai ga Yaya Awwab Fahad, Yaya Hayatu, Yaya Musaddiq har da su Mansur da Dad ɗinsu da Uncle Suleiman, sai Abba da Uncle Abdullahi. To fa, nan aka fara kallon kallo, musamman mu masu laifi a wajen mazan namu. Bahijja na ta rawar tsoro muka dakatar da ita. Muka cuskule mu ma kamar ba mu san ina suka dosa ba. Dama ni rabona da waya da nawa gogon tun ranar da ya ce zai aiko a ɗauki su Hidaya. Yau kam sai ya yi kamar bai gan ni ba. Yana manne dai da 'yarsa yana mata murmushi da wasa. Ita ko tana faman ɓangale baki don akwai sabo a tsakaninsu kam da shaƙuwa mai inganci. A yanzu haka ba ta iya cewa komai sai "Dada, Dada dai Dada." Da iya maganar kenan. Da dare aka shirya zuwa dinner. A nan ne kam dole suka tafi tare da mu. Dinner ta yi kyau sosai, sun yi bajinta. Dangin ango su ma sun yi. An gabatar da mu a matsayin dangin mahaifiyarsu, don haka muka buɗe bakunan bars muka zuba liƙi muka fidda su kunya. Daga nan za a wuce da amare ɗakinsu, don su biyar ne cif, akwai sauran ƙannensu da suke uba ɗaya su ma. Kawai sai me, bawan Allah ya gudu da ni hotel. Hankalina ya tashi don na zata inda har su Fa da su Abba suke ne, sai na samu ashe wani ya je ya kama ba inda aka yi masa masauki ba. Da na dage ba zan shiga ba ɗauka ta ya camak ya yi ciki da ni. A ɗakin kuma ya hana ni ƙwaƙƙwaran motsi. Sai da ya min buji-buji da har sai da na yi kuka. Don dole na shiga ruwan zafi sosai ina jin kamar na masa Allah ya isa a zuciyata, na dai danne. Ko da ya fito daga bayin ban kula shi ba, na hau shirin komawa can gidan, don na san dai an riga an kai amare yanzu, amma sai ya ƙi kula ni ma ya ma yi kwanciyarsa. Dama Hidaya na wajen Ummi. Kuka na fara masa amma ya share ni. Haka dole na haƙura muka kwana a nan. Washegarin ma bai maida ni ba sai yamma lis. Na je su Anty Falak suka tasa ni gaba da tsokana. Sai da na yi musu bore suka bar ni. A daren ranar shi da tawagarsa suka bar ƙasar. Mu kuma muka ƙarasa shagalin bikin washegari. Sai lokacin nake jin ashe an maida auren Hajiya Mamma ɗin da baban su Azizat jiya. Na taya su murna gaskiya, don rabuwar kan iyaye damuwa ce. Mu ma a cikon kwana 3 da gama biki muka koma Najeriya. Babu zama Ummi ta yi mana shiri na musamman. Bayan kwana 2 kowacce ta nufi mijinta. Muka je kowacce kuma ta tadda nata sabon ɓacin rai. Da dai aka hau saman kuma sai aka dawo ƙasa aka shirya, kamar komai bai faru ba. Lamarin mata da miji sai Allah ai dama. Allah ya ƙara mana haƙurin zama da juna. A wannan yanayin ne kuma wani gagarumin ci gaba ya taso ma Yaya Awwab. Fulanin ne na tsawon shekaru da yake yi sai yanzu Allah ya kawo iyaka. Haka ya kwashe mu zuwa ƙasar Saudiyya. Watan mu 2 a can har su Ummi suka zo su ma suka same mu Aka yi shagalin tare da su. Bayan mun yi aikin hajji muka wuce da su Dubai. Can ma za su kwana biyu don Fa na can yana wani aiki shi ma. A wannan ɗan tsakanin aka saka bikin Biba. Zuwa Najeriya ya kama mu dole kenan. Dama shi Yaya Musaddiq bai koma China ba tun haihuwar Anty Ruƙayya. Akwai abin da yake yi mai muhimmanci a Najeriya ɗin, sai ya kammala za su koma. Don yanzu ya kammala karatun nasa. Sai wasu courses da zai yi, sai kuma business da Yaya Awwab ya ɗora shi a kai. Don yanzu Yaya Musaddiq ɗin ba na da ba ne, ya zama komai Alhamdulillahi. Ba nauyin iyalinsa kawai ba, na 'yan uwa da yawa ma yanzu a kansa yake. Daidai gwargwado yana kamantawa. Sannan komai na gidan Abba yanzu ya koma kansa. Ya zama tauraro uba a cikin zuri'armu. Hidimar bikin Biba ya yi daidai da haihuwar Bahijja da kuma sake haihuwar Anty Falak. Ta sake sulluɓo mana baby boy, yayin da Bahijja ta yi baby girl ita ma. Haka fa muka rankaya sai Najeriya. Sai da aka fara shan shagalin suna a Legas da kusan sati ɗaya. Mun gyagije gajiya sannan muka ɗunguma zuwa Kano har da masu jegon. Sosai Mom ba ta da lafiya, don komai na fannin uwa Anty Halima ke ma Biba, fannin uba Yaya Musaddiq. Duk da Mom ɗin da Biba ɗin na nuna ba sa ra'ayin hakan. Babu wanda ya bi ta kansu don al'amarin Mom na ba ma kowa tsoro. Matar na da taurin zuciya matuƙa da girmama ƙiyayya. Ita har yanzu ta ƙi yarda na gaba ya yi gaba fa. Muna isa muka sake maida biki namu dole su ma aka sakar mana. To ita ma dai mijin Biba ɗin sai a hankali, don ɗan kwalta ne irinta, a can suka haɗu a tazubar ɗinsu. Saboda a yanzu kam tsiyar da Biba ke tsulawa ta ce ma Baby ba ta iya komai ba a sanda ta yi nata yayin. To koma dai miye, tunda sun zaɓi zaman aure ai sai a taya musu su je can su ƙarata. Haka dai aka ɗaura aure muka sha dina ta 'yan kwalta. Ango da kansa ya wuce da amarya gidansa, mu sai muka koma gida. Sai washegari muka ga gidan amarya. Gida dai na haya ne kuma ita ta kama da kanta. Kayan cikinsa kuma mu ne muka zuba su. Dama kuma bai mata lefe ba. Allah na tuba, sadakin ma da yaya. To mu dai mun yi walima muka kamo gabanmu. Inda a daren Yaya Awwab ya kira ni da sabon tashin hankali ko farin ciki za mu ce oho. Ya tabbatar min an gano inda mijin Baby yake, ya kuma fahimci an gano sa, yanzu haka ya samu issues mai ƙarfi cewar ya ɗauko Baby ya taho Najeriya da ita. Don haka ko da yaushe za mu iya ganin su. Rasa da wa zan yi maganar ne, sai kawai na ja bakina na yi shiru. Amma gaba ɗaya na kasa zaune na kasa tsaye ni kam. Har safiyar washegari kunne na a waje, don muna gidan Abba ɗin har yanzu. Dangi ma na Gwarzo duk ba su wuce ba don yanzu suna da 'yancinsu a gidan. Kwatsam bayan sallar la'asar muka ji hayaniya da iface-iface a cikin layi. Tun muna tunanin daga ina har dai muka fahimci a nan gab da mu ne. Sai ga Hafiz ya shigo da gudu ya ɗauki taɓarya zai fita. Riƙe shi muka yi muna tuhumarsa. Shi ko yana fiffizgewa cikin fushi da faɗin su sake sa, wallahi da hannunsa zai kashe mutumin can. Tashi hankalinmu ya yi matuƙa don ba mu san wane mutum ba ne. Da ƙyar muka tura shi ɗakinsa muka rufe. Yana ta faman jijjiga ƙofa yana kuka da mana magiyar mu buɗe sa. Ba mu buɗe san ba, mun dai fita mu ma. Sai muka samu matasan anguwa sun ma wani jina-jina a kwance da alama ma baya numfashi sam. Ta can gefe ɗaya kamar mutum a kwance an lulluɓe da abu. Ga wari babu daɗi, masu kallo na ta toshe hanci. Wasu ma na kuka. Furucin maƙwabciyarmu da fasa kukan Baby da ta ambata ya sa muka yi wajen. Jikin Mom da ita ma ta taƙarƙara ta fito har ɓari yake wajen yaye mayafin da aka saka ma Baby. Ai sai ta fasa gigitacciyar ƙara kawai ta zube a wajen somammiya. Hankalinmu ya sake tashi mu ma dai muka isa wajen. Tabbas Baby ce kuma ta rame matuƙa tamkar skeleton. Sai idanu ɓulu-ɓulu babu kyan gani. Jikinta duk wasu irin ƙuraje, abin tashin hankali tsutsotsi suna ta fitowa ta kamar bayanta. Ai dole aka maida ta aka lulluɓe da sauri. Daidai nan jami'an tsaro suka zo. Mutumin da aka yi ma kaca-kaca da jini suka ɗauka. Sai lokacin na ji wasu na faɗin ai mijin Baby ɗin ne kuma da alamu ya mutu ma. Ashe zuwa ya kawai babu tausayi babu imani ya jefar da ita a ƙofar gidan tare da wurga uban kuɗi a kanta zai taka mota ya tafi, matasan anguwa suka riƙe shi.
Aka je wani shago aka yi kiran Hafiz. Ai yana zuwa ya ga Baby da bayanin da aka yi masa ya kama jibgarsa. To yanzu Hafiz ɗin ba na da ba ne. Ya zama cikakken saurayi, ga ƙarfe yana ɗagawa duk ya wani buɗe. Ganin irin dukan da yake masa su ma matasan unguwa suka taya shi. Ganin haka ya shiga ɗauko taɓarya wai zai kwankwase sa. Shi ne fa har muka farga. Ana barin wajen da shi Hafiz ɗin na fitowa da alama ɓalla ƙofar ya yi. Da ƙyar aka daddanne sa ana ba shi haƙuri da tabbatar masa 'yan sanda sun ɗauke sa da alama ma ya mutu. Allah sarki ɗan uwa. Sai kawai ya zube a wajen yana kuka kamar yadda ya ga muna yi. A haka Abba da Yaya Musaddiq da aka kira a waya suka iso. Sai shi ma Abba kawai ya shiga kukan jikinsa na rawa har yana neman faɗuwa. Allah dai ya kiyaye Yaya Musaddiq ya riƙe shi. Ganin mutane na ta sake cika wajen aka shiga da Mom da Baby da ke bin mutane kawai da idanu. Babu wanda zai san Baby a baya ya yarda ita ce wannan a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rabbi ka sa mu gama da rayuwa lafiya. An saka wa Mom ruwa ta farfaɗo, yayin da dole aka rufe gida fa aka hana kowa shigowa. Kuka Mom take na fitar hankali da ban tausayi. Faɗi take ta cuci kanta, ba za ta yafe ma mutumin nan ba, ummanta ta cuce ta. Ta zalunce ta da ta ɗaura ta akan wannan mummunar rayuwa. Ita ina ma ta mutu ta huta. Tana wannan sambatun aka ga Baby da ke hawaye ita ma na ƙoƙarin yin magana. Dole aka yi shiru tare da tsawatarwa Mom domin sauraron ta, don muryarta ba ta fita da kyau. Cikin jan numfashi da ƙyar irin na mai kuka ta ce, "Mom, ba Umma ce ta cutar da ke ba, ke ce kika cutar da kanki sannan mu ma kika cutar da mu. Don ko tantama ba na yi alhakin su Samra ne da Abba ke bibiyar mu. Kin sha saka ma Abba kayan asiri a gaban idonmu cikin abinci ko ruwa, ko ƙofar shigowa gida, amma ba mu taɓa sanar masa ko hana ki ba, domin ba wa mahaifinmu kariya. Kin sha yi masu Yaya Musaddiq asiri don su koma ƙasanmu. Kin sa Abba ya cinye dukiyarsu ta gado, don hatta gidan nan da muke ciki ainihin gidansu kika saka ya sayar, ya siya mana wannan. Kin hana Abba ya saka su a makaranta mai kyau. Shi Yaya Musaddiq ma daga sakandare bai ci gaba ba. Kullum fatanki Allah ya ba ma Samra mijin da zai wahalar da ita. Talaka hatsabibi shaiɗani ko ma a mata cikin shege a titi. Kina hana su abinci, duk wanda ya zo domin taimakon su sai kin raba shi da gidan nan. Daga ƙarshe kwaɗayinki ya saka ki haɗa ni aure da wannan mutumin da sam baya jin tsoron Allah. Tun a zuwan farko kuka baɗe sa da asiri ke da Umma, wai a riƙe shi da kyau, saboda ya muku alƙawarin zuwa Saudiyya. Ba ku yi bincike a kansa ba kuka hana Abba ya yi kira kika aura min shi kuna murna. Ga sakamako haka nan ya kai ni wata ƙasa yana luwaɗi da ni. Abokansa na yi. Idan ban yarda da su ba su dake ni su ɗaure ni su yi ta ƙarfin tsiya. Ba kuma mutum ɗaya ba su da yawa. Wani lokacin har suma nake don wahala suna ciyar da ni abinci mara kyau. Suna shan magani domin kare kansu daga cututtuka amma ni ba sa bani. A haka na fara ciwo, yau wannan gobe wancan har aka tabbatar musu na kamu da ƙanjamau da ciwon hanta da na ƙoda. Hakan ma kamar daɗi ya musu. Sai suka daina min komai suna saka karnukansu na yi da ni a madadinsu. Kuka sosai ya sarƙe ta. Mu ma kukan muke yi. Sai da ta yi sosai ta ci gaba da faɗin. Haka za su ɗaure ni su ba ma karnuka su yi amfani da ni. Har ciwon jikina ya fara bayyana ƙuraje suka fara fito min. Ga tsutsotsi ta gabana da bayana. Shi ne ya ce zai maido ni gida don ya ba ma iyayena kuɗin da suke kwaɗayi a wajensa. Ga su ya samu da ni fiye da yadda ya yi fata. Don burinsa ya cika na mallakar kuɗaɗe masu nauyi. Samo ni ya zame masa alkhairi har an ba shi muƙami a ƙungiya. Mom, ki dube ni, me ya rage min? Me kuma ya rage banda jiran ranar mutuwata? Ni kaina na fi son na mutu, ba na son wannan duniyar Mom, ba na son ta. Ina ma a ce baya za ta dawo, da na goge abubuwa da yawa a rayuwata. Ina ma a ce ni ce ke Samra, ga ki nan kin yi aurenki, da alama ma har kin haihu. Dan bebin hannunki na kama da Mash sosai. Babban tashin hankali na ƙila ma Makomata wuta ce, don faɗar Allah ce wutar masu aikata abin da aka yi shekara kusan 2 ana yi da ni daban take. Kaicona kaiconki Mom.
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomina mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.